Assalamu alaikum. Ruwa kuma kike ɗiba? Ya kin gama abincin? Me kuma na ga kina ta wani ciccin kunu, kina ta wani abun nan. Me aka yi miki ne?
Ba komai.
Magana fa nake miki, kina ta wani yi min magana ƙasa ƙasa, kina wani ba komai. Haka kika saba yi min?
Yaya, na ce ba komai ba.
Kin ga ba na son irin wannan abun fa. Tun da na ga fuskar ki a haka, ai ba a haka na fita na barki ba.
Ni dai yaya ba wannan ba, ya mai jikin? Tunda ka dawo sai faɗa kake yi, kuma kai na ga ma kamar ma ba damuwa ma kai da rashin lafiya na shi ba.
Mai jiki da sauƙi. Amma ai na san cewa dai ruwa baya tsami banza. Yanayin yanda nage kina ta wani cicciskunewa, wani ne ya bata miki rai ko kuma me ya faru?
Yaya, ni ba wanda ya ɓata min rai, kawai dai ya nashi jikin.
Ya ba abin da ya bata miki rai? Kina wata magana kina cewar kaza kaza, ina miki magana kina wani gintse baki, kina kamar dole nake miki magana.
Yaya, na riga fa na ce maka babu komai fa, ni kuma tambayan da nake maka yaya baka bani amsa ba. Tambayan ka na yaya jikin yaya Mami.
Mai jiki da sauƙi. Magana abinci kin gama na ci?
Na gama, yana kicin. To ka yi mishi magana akan na mishi sannu?
Ni kin san yanayin sha'anin abubuwan ne ya sa ma ban wannan ba.
Yaya fa daman a gabana ma fa kira guda ɗaya kai kawai kana kira kawai kana sauke waya sai cewa kai ba ta shiga, kuma ni tun daga nan ban ƙara jin wani abu da yake tafiya ba, kuma yaya kai kamar ma baka damu ba wallahi.
Ke? Ni za ki ce kamar ban damu ba? Kin manta tsakanina da shi kenan? Ina da aminin da ya wuce shi? Duk damuwarsa ina damuwa da ita. Duk wani farin cikinsa ina farin ciki da shi. Shi ne za ki dubi tsabar idona yau ki ce min wai ai kawai ni kina ganin kamar ban damu ba. Duk ɗawainiyar da nake yi.
Allah baka haƙuri.
Ko da aka yi min waya cewar ya faɗi, a gaggauce na je gidan fa.
Yaya kai haƙuri to mana yaya, sai haƙuri fa nake baka.
Yanzu ya kike so ne miki? Maganar zuwa gidansa ba yadda za ki ce za ki jefa gidansa. Kin san yadda matsalolin gidansa suke.
To yaya, ko a waya ne mutum ba sai a wannan ɗin shi.
To, kina da lambarsa ne?
Ni ba ni da lambar shi, da ina da lambar shi ai da tuni na kira shi, kai ma ka san ba yadda za in mallaki lambar shi.
Shikenan. Zan baki lambarsa. Amma da sharaɗi. Kar ki kirawo shi yanzu. Saboda kin san matsalolin da suke gidansa. Ko ba gaskiya ba ne ba. Yawwa, ki bari irin lokacin da ko ya fita ko kuma muna tare sai ki kirawo shi. Ina wayar taki?
Bari in ɗauko.
Annan yarinya, annan yarinya. To, Allah ya sa mu dace. Tana matuƙar damuwa da Mujahid, kuma duk da haka dai ina jin daɗin haka.
Jai.
Umma.
Sannu.
Yawwa.
Su kuma wa'innan me za ka ba su?
Sai dai mun je sai abin da suka buƙata. Tunda ni dai kawai bana so ne su ta nema na, ina ƙin zuwa kamar yadda muka gama da shi wancan. Wannan kuɗinsa sun fi yawa abin da ya saka jari. To yanzu shi ma ya buƙaci lallai sai mun gana ɗin. To shi ne muka yi magana da Muhammad zai dawo ya ɗauke ni mu zagaya ta inda wasu ba za su gamu ba. Za mu je mu tattauna da shi. In ya so alabashi sai mu gaya masa halin da ake ciki na gaskiya. Idan abin da ya buƙata ɗin abin da za a iya ne, kin ga shi kenan sai a yi. Idan kuma ya fi ƙarfi na sai na gaya masa.
Haka ne.
Tunda dai yanzu me za kuma ka iya kamawa.
Gaskiya ne.
Bayan da komai dama dai daga abin hawa sai gurin sana'a, kuma gurin sana'a yanzu ya gagara, sai gidan da muke da shi. To idan na je muka yi magana wataƙila zai fahimta ta.
Allah ya sa.
Saboda babban matsala ita ce yanzu kamfanin da muka yi haɗaka muka saka kuɗin nan za a yi mana kayan muka tura gabaki ɗaya, ba fa nan ƙasar ba ne kuma ba a samun su.
Subhanallah.
Na tura mail ya fi guda nawa ba reply.
Subhanallah.
To inda gizo yake saƙar shi ne yanzu ko da zan tattara abin da nake da shi ko in samu kuɗi a ce na hau jirgi in zo in tafi, zan tafi bulin bituwa. Su kuma ganin cewar ma na bar ƙasa za su ƙaddara cewa kamar ko guduwa ne. So shi yasa nake so mu ɗan fara gamawa da su a nan kafin na san yadda zan yi na ɓullo al'amarin kuma.
Haka ne. To shi kenan, Ubangiji Allah ya taƙaita. Yanzu wace addu'a kake yi bayan wacce nake ma?
Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzn wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-din wa khayri rijal.
Alhamdulillah, wannan addu'a ce mai kyau, ka ci gaba da yin ta. Kuma ni ma insha Allah zan ci gaba da yi maka addu'a. Yanda aka samu aka warware da wancan, wa'annan ma sauran duk ɗaya bayan ɗayan Allah da komai za a gama. Zai zama tarihi wallahi kamar ba a taɓa yi ba. Allah ya muku albarka. Allah kawo ɗauki. Allah ya tsare.
Muhammad ɗin ma ya kira ni.
To barka.
Assalamu alaikum. Muhammad, ka zo? To bari mu fito mu tafi. Okay. Za ta ji insha Allah.
Yana ƙofar gida?
Eh, yana gaishe.
To ina amsawa. Tsare.
To amin.
Allah ba da sa'a. Allah ya muku albarka.
Amin. Na gode.
Sai kun dawo.
Assalamu alaikum.
Mujahid, ya kai da na bari ka je na bar ka ƙofar gidanka ka shiga gida ka je ka kwanta ka huta, kuma yanzu sai na ganka ka biyo wannan.
Muhammad, haka ka yi tsammani cewa idan na je gida zan huta, amma hutun ba zai yiwu ba.
To saboda me?
Abin takaici, ni da bani da lafiya, amma dukkan mata na zargi na suke yi da yin wani abu na daban.
Kai, kai.
Su kawai abin da ma suke ƙaddara a ransu kawai yawo na tafi.
Kuma?
Eh, wai na kwana a gidan Umma, ɗayar ma ce min take ma ita wai ya za a yi Umma ta bani na kwana kaza kaza kaza. Su ba su kula da ni ba. Ina da uwa a raye. Na je gurinta ta kula da rayuwata. Ya zamanto abin zargi.
To amma dai Mujahid, baka gaya wa Umma wannan ba.
Kai kake cewa don idan ina cikin damuwa na riƙa gaya mahaifiyata.
A'a, ai wannan ba irin wannan ba. Abin da nake nufi ka gaya wa Umma wata damuwarka ta daban ta gefe ko kasuwancinka ko wani abu da kake so za ka yi na wani harkar kasuwanci ko wani abu dai da ya shige maka duhu dangane da harkar rayuwa shi nake nufi, amma ba maganar gidanka ba. Ka sani cewar idan kana gaya wa Umma matsalar gidanka, to fa akwai matsala, wata sabuwar matsala ce za ta haifar. Saboda ko da zai zama na cewar daga baya kun zo kun shirya da matanka, to fa ita kullum a haka za ta dinga kallon su. Za ta tsane su kuma za ku shirya, sannan duk sanda ta ganka cikin damuwa su za ta tuna cewar su suka baka matsala. Shi ne babban abin da nake so ka gane. Ka gane ko? To da ka ga ita uwa kamar yadda nake gaya maka, ko yaya musamman tsakanin ta san cewar akwai wani abu da yake tsakaninka da matarka na rashin jin daɗi. To in ta kwafa shi a ƙota fa shi kenan har abada ba za ta dinga ganin farin matan ba. Kulli yaumin duk abin da ya same ka ko wani ibtila'i ne ya same ka na gefe, to gani za ta dinga yi wannan matar ce ta jawo maka.
Saboda haka wani sirrin musamman na gidajenmu sai muna ɓoye wa iyayenmu. Saboda me sai mu shirya su kuma kullum gani suke yi ba ma jin daɗi.
To, sai dai kuma Allah ya gyara na gaba.
Amin.
Amma magana ta gaskiya Muhammad, ta yaya zan samu nutsuwa? Wannan abin da suke min ina cikin yanayi wanda ƙoƙarin na ga na faranta musu ne ya jawo na shiga faɗaɗa kasuwanci na domin su ma su ji daɗi. Kuma ibtila'i ya zo ya same ni.
Haka ne. To.
Mutane suka ƙi ɗaga min ƙafa. Kullum wannan ya ce sai an biya shi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Har abin nan ya zo ya zama a haka. Na zo na samu kaina a damuwa. Kenan ni babu wanda ya damu da halin da nake ciki.
Haba.
Fi sabilillahi.
Allah sarki. Da Maryam za ta san cewar za ka zo yanzu, da ba ta fita ba. Saboda Maryam tana da damuwa akan yadda kake abubuwan, yadda ka shiga halin nan. Dan kusan ma ta yi mun magana take cewa za ta je gidanka ko za ta buga maka waya, na ce a'a, ta bari dai in ba ka gida ta kira ka. Amma abin da nake so da kai, haka za ka haƙura ka koma gidan. Wannan abin da matan nan suke maka shi ma yana ɗaya daga cikin jarrabawa. Ai ba abin da Allah baya jarrabar bawansa da shi, da matarka, da dukiyarka, da 'ya'yanka, da abokin zamanka, da aboki, da al'ummar gari, da lafiyarka ma.
Gaskiya ne. Haka ne.
Yawwa, to mu ɗauka dukkan wani abu da muka fuskanta cewar jarrabawa ce.
Gaskiya ne.
Yawwa, haka za ka yi haƙuri dai ka koma inda yanzu kana sake bazama kai wani gurin. Wannan zargin dama shi ne za su yi ta ɗabbaka shi. Ka san su.
Shikenan.
Yawwa, kuma dai umman dai da Allah a ja baki kada a gaya mata abu.
Bari in koma.
Yawwa, Allah ya kyauta. Je in ɗan taka maka.
Rabbul alamin. Ka ƙarasa da ni.
Eh, dama.
Zan fita.
Mhm.
Ina kuma za ki je kike rufe ƙofa?
Ina zan je gida kuwa? Gida zan je.
Ban gane gida ba, me ya faru?
Dole ne in tafi gida saboda kin kirawo ni ne saboda ina baki shawara. Amma duk abin da na gaya miki, gani kike ba ƙaunar ki nake ba, bayan mijinki nake bi. Kuma gaskiya ce dole in ina cikin gidan nan sai na gaya miki ita.
Ni fa ba haka ba ne. Eh, baki san halin mijin nan ba ne Baraka, baki san halin mijina ba ne. Mutumin da ke tunani ya riga ya canza, ba wanda kika sani da ba ne. Mujahid ɗin da ba shi ba ne fa na yanzu. Yanzu ina tsaye gifta shi fa na gani ya wuce wajen matar shi. A ƙa'ida bai dace ya je wajen ta ba saboda a nan yake. Kwana na ne, amma ina tsaye kawai na ga wucewarsa. Sumi sumi yayi saboda kar ma in ji motsin sa ya wuce wajen matar shi. Yanzu irin wannan mutumin sai ki dinga tausaya masa tsakani da Allah, mutumin da bai san haƙƙin aure a kansa ba, ya ɗauki kwanan wata ya kai ma wata.
Da ya wuce wajen matar tasa, kika sani ko sallama ya je mata, sai ki jira ki ga zai dawo ko ba zai dawo ba. Yanzu fa kika ce kin ga wucewar tasa.
To amma dai duk da haka, wane irin sallama zai mata idan ma yana da niyyar ya je ya magana da matarsa, to ya fara zuwa wajena mana tukunna ya nemi izini a wajena kafin nan ya je ya same ta. Amma na me zai kawai wuce wajenta bayan ba kwananta ba ne, ai bai dace ba irin wannan.
Saboda kwanan ki ne sai ya zo ya nemi umarnin ki?
A'a, ba zai nemi izini na ba, ai haƙƙina ne wannan, dole ya zo ya nemi izini na. Ki fa daina goya wannan mutumin baya, ki daina goya masa baya saboda gabaki ɗaya baya yin abin da ya dace. Ki daina irin wannan gaskiya. Kamanya.
Kawai ni yanzu ki bar ni in tafi gida. Tunda dai kin ga ɗazu a nan gurin ina baki shawara cewa kika in wuce ki wanka min mari. To kin ga kafin ki rufe ni da duka, gwara in tattara in koma inda na fito.
Amma ke in kira ki Baraka saboda ki zo ki ɗan dinga faranta min, in dinga jin sauƙin abin da yake raina, amma sai ki zo kina ce min wani za ki dinga tafiya ko kuma menene kina gaya min wasu maganganu kina goya mai baya. Bai fa dace ba irin wannan, ki daina min irin wannan abu. Ina kiran ki ne saboda in dinga jin sauƙin abin da yake damuna. Kin ga, ɗazu raina ne ya ɓaci, ki haƙuri. Ba za a sake ba. Ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri mana, ina baki haƙuri kina wani haɗiye rai. Ki haƙuri mana. Ki haƙuri mana to me? Allah can. Dan ma ina baki haƙuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Mujahid, ya na ga za ka shiga min ɗaki?
To Amina, me laifi a matsayina na mijinki dan na shiga ɗakin ki?
Ka shiga ɗakina yanzu a wannan lokacin? Dare ya yi? Au, na ma gane irin wannan satar ƙafan da ake na ɓatan ƙafan nan shine wato kayi ka zo ka biyo gidana saboda ka samu toshiyar baki ka ce ka zo gidana ne. Ka ji tsoron Allah, Mujahid.
Amina, ina mamakin yadda kike zargina da irin waɗannan abubuwa wanda kuma ke ma shaida ce kin san ba halina ba ne. Al'ada ta ce kin sani. In na dawo da wuri ina biyowa in zo gurin ku muyi sallama ko da ba ke ke da girki ba. Haka zalika idan zan fita Ina yi muku sallama an ce na fita. To kuma menene ɗan abin da aka saba na zo na ci gaba da aiwatar da shi sai ya zama laifi. Da fita na yi yanzu ba ki ganni ba ya zama laifi. Na zo na tafi ba ki ganni ba shi ma laifi ne, kuma zuwan ma kuma sai ya ƙara zama laifi.
Idan da kana zuwa, ai ba wannan lokacin kake zuwa ba. Ni fa kaga har na kwanta. Sai na ji takun tafiya, to na ɗauka ma wani ne ya shigo. Ina fitowa ai sai ashe sai na ga kai ne. Mujahid, ka canja wannan halin. Wannan duk girman ka kana irin wannan abu, me yasa kake haka? Kiranka ake, ka ɗauka.
Ba zan iya ɗauka ba.
Ka ɗaga wayan ana kiranka ka ce ba za ka iya ɗauka ba, baka da gaskiya ne?
Ba na iya ɗaukan baƙuwar lamba yanzu saboda kin ga mutanen da suke bi na bashi. Ina tsammanin wani zai iya kira ni da wata lambar ta daban. Ba na so in ɗauka kuma in shiga damuwa ga halin da na samu kaina a jiya. Ban san wani abin ya sake zama min da matsala.
To idan har da gaske ne ka san ka ci bashin, ai gara ka ɗauka. Ni fa ka gani ba a haɗa baki da ni ai zalunci. Gaskiya ita gaskiyan nan ne guda ɗaya ne, daga barinta sai ɓata. Gara ka ɗauka ka faɗa musu.
Shikenan. Zan ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ya Mujahid, barka dai. Na fita kafin na dawo kawai sai na tarar an ce min wai har ka tafi. To ya ka je gida?
Ka ba ta amsa, tana tambayan kai ka dawo. Ka kashe wayan baka ba ta amsa ba.
Ah, ta katse waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da yayi ya ce min in san lokacin da zan kira shi, wallahi kar in bashi damuwa. Amma kuma ita wace iriyar mace ce za ta dinga ɗaga wa mijinta murya haka? Bayan ibtila'in da Yaya Mujahid yake ciki, ba kwantar da hankali ya kamata a dinga mishi ba? Ubangiji Allah, Allah ka shirya mishi matan shi. Allah Ubangiji ka yi mishi zaɓin alkhairi. Allah ka yi mishi sauyi mafi alkhairi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ga wannan bawa, ya Allah ka zama komai nashi, Allah ka zama gatansa.
Oh, shine ka kashe wayan.
Amina, ban san wace ce ba.
Baka santa ba. Take tambayar ka ka dawo gida lafiya. Ya jikin naka? Ai dole ka yi rashin lafiya. Dole ta tambaye ka ya jiki. Mujahid, Mujahid, Allah ya isan mu. Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba. Ka cuce mu. Ka cuce mu, ba za mu taɓa yafe maka ba. Abin naka har ya kai haka. Wannan wace irin rayuwa ce? Wai tana tambayan ka ya ka dawo gida. Kai Mujahid, inna lillahi.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.